Ce ga Shahid Anas. Shahid Anas ya tashi a gidan mutum yana ƙarami, yaro ne mai ƙoƙari da basira da biyayya a gare mu. Tun yana ƙarami yaro ne ya tashi mai basira da son 'yan uwan shi.
Gaskiya Shahid Anas akwai ƙoƙarin ibada, domin haka nan idan ya da yake yana karatu a Zaria ne, koyaushe idan ya dawo hutu, gida irin hakan nan mun gama hira hakan nan muna cikin gida hakan nan muna hira irin 9 to 10 hakan nan, irin zan je in ɗebo mana ruwa na alwalan asuba hakan nan, koyaushe idan na fita nakan same shi akan sallayan shi yana sallah. Koyaushe ban taɓa fita na same shi irin ko baya nan baya wajen ko ba shi nan ba, koyaushe idan na fita zan same shi yana sallah ne. Kuma
Shahid Anas shi ne ɗa na 11 a gurin mahaifinmu, shi ne second to the last kenan. Sannan Shahid Anas ya kasance mai kyawawan ɗabi'u, sannan ya kasance mai son zumunci, sannan ya kasance yaro ne mai nutsuwa da hangen nesa. Shahid Anas Yakubu ya kasance a koda yaushe idan muna tare da shi yakan ce mana, "Adda, a gaskiya mu a gidanmu ina gani fa zan fara wucewa." Sai na ce masa, "Haka Shahid Anas?" Sai ce min lalle gaskiya shi yana ganin yana ji a jikinsa zai yi shahada. Sai na ce, "Shahada?" Ya ce tabbas shahada zai. Na ce, "To Allah ya sa Shahid Anas."
Gaskiya ko a cikin abokanan shi ma sun faɗa cewa lallai gaskiya shi ko a cikin su ya fita daban, saboda akwai wani abokin su ma shi ba'ame ne ma, da aka faɗa mishi cewa Shahid Anas ya yi shahada, ya yi kukan abin, ya ce wallahi da ma ga baki ɗayansu aka kashe aka bar shi Shahid Anas ɗin. Gaskiya shi ko a ina ba za dai ka ji ana faɗan munanan ɗabi'un shi ba.
Ya kasance mutum ne mai tausayi da kyautatawa 'yan uwansa, kuma yana ko me ka gani a hannun shi ko ma baka gani ba zai baka. Lokacin da za mu tafi Karbala ya ce in roƙa mai Allah ya ba shi shahada kuma ya sa ya ba shi sabati da dakewa.
Yaro alhamdulillahi yaro ne mai biyayya, mai ƙoƙari, mai kuma wanda ya sallamarwa ita wannan harka da kuma jagorancin Sayyid Ibrahim Yakubu Zakzaky. Duk wani abin da aka ce ya fito daga wajen Sayyid Zakzaky, to zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya aiwatar da shi. Duk kuma wani in an ce ga abin da sai da baya so, to za ka ƙoƙari ya nisanci wannan abin. To yaro ne wanda mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah subhanahu wa ta'ala haka ya ga dama, haka kuma ya zo ya ɗauke shi a daidai wannan lokaci.
Shi dai Anas Yakubu ya kasance duk lokacin da muka zauna da shi muna hira irin haka, ya kasance mai ce mana akan mu tsaya mu bi hanyar gaskiya, kar mu kauce, mu tsaya mu bi malam, ita turbar malam ita ce hanyar gaskiya. Sannan kuma shi Shahid Anas ya kasance mai son karatu ne, iya da son karatu sosai, iya ƙoƙarin ya ganar da mu akan mu yi karatu, mu yi karatu. Shi dai duk zaman da za a yi da shi maganar shi ta ƙare akan karatu.
Da nuna ƙauna dai da addini hakan nan. Yaro ne ya tashi tun yana ƙarami da son addini. Don ko mu ɗin haka nan dai zai zo ya ce mana dai ga yanda dai sari ya ce a yi, ga sallar da za a yi, ga azumin da za a yi. Ko da yaushe dai yana nan cikin tuna mana da mu da 'yan uwansa dai ƙannensa haka nan da yayu dukan dai haka ana yana dai fahimtar da mu abubuwa haka nan. Shi ƙarami ne fa akan su ko dukansu, amma dai zai zo mu zauna da shi mu ta taɗi, yana kawo mana. Ba dai za mu zauna da shi haka kaga bai kawo mana taɗin a Allah annabi ya ce a'a sayyid ya ce kaza, sayyid ya ce kaza, akwai sallah, akwai azumi, akwai. To wannan abun kan gaskiya shi Allah ya bashi, Allah ya bashi wannan baiwa da ko kai ko wani abu ne haka a cikin gida wanda ya rikice za a ce to a nemi Anas ko menene, nan da nan zai zo ya gabatar da abun ya gyara shi ko menene.
Don haka mu dai ba abin da za mu ce ma Anas sai dai Allah karɓi shahadan shi.
In na tuno shi Shahid Anas haka, in ya shigo cikin gida iya yawan tambayan ina muke, ina wane, ina wane, ya san wani hali dai muke ciki haka kawai. In ya ji kana makaranta ne ko yaya, in dai baka na hankalin shi zai mugun tashi, dole sai ya san inda kake. Amma yanzu in dai har na fita kamar irin haka na fita na dawo, in na samu in na zo ni he in ji kamar babu wanda zai ce yanzu daga ina kike, ina kika je, ko kuma kin dawo daga makaranta ne ko ina. Ina fara shigowa cikin gida har ga Allah shi yake fara tambaya na, kin dawo, sannu da dawowa. Gaskiya komin ƙarancin mutum in ya dawo shi Shahid Anas iya mai sannu da zuwa, sannan kuma shi mai son mutane ne, iya son ƴan uwansa shi Shahid Anas.
Allah ya sa Shahid Anas. Haka dai ya taso ya yi primary school ɗinsa a Fudiya Primary School, ya gama ya yi jona secondary school from the S1 to 3. Daga nan sai ya transfer zuwa Zaria, ya jona SS1 kenan. Ya fara SS1 to 2, Allah ya azurta shi da shahada. Yana cikin karatunsa dai sai dan ina school ma ranar zan wuni haka ina da lectures, kamar dai na san abin da zai faru. Kawai sai na ji sai na dawo gida. Da na dawo gida na samu Hajiya, sai ta ce mun ai yanzu Shahid Anas ya kira ta akan ana waƙe a Gabari, take cewa ga abun da ya gaya mata. Sai na ce haka, sai na ɗauki waya na na kira shi, ya aka? Sai ce eh adda gashi gashi ana waƙi'a, dan haka yanzu suna shiri ma za su tafi. Sai na ce to shikenan, Allah ya taimaka, Allah ya baku sabati. Ya tafi, yana kan hanyar Husainiya dai muna communicating da shi har ya isa Husainiya, yake ce mana to gashi ya iso, amma dai kuma ga sojoji gaba ɗaya sun kewaye gurin, ba ta inda za su shiga. Sai muka ce to Anas, ku lura da kanku, ku nawa ne? Sai ce mu su bakwai ne da shi da abokansa. Sai na ce to shikenan, Allah ya baku sabati. Suka isa dai har suka samu suka shiga cikin Husainiya. Sai can na sake kiran shi, sai ce mai adda wayannan mutanen fa sun fara harbi, dan abokanai na ma da muka tafi tare da su yanzu haka akwai wayanda aka harba. Na ce ya salam, to yanzu ku a wani hali kuke ciki? Sai ce min to ga sunan dai kan sai abun da Allah yi. Shi dai yana roƙon dan Allah mu taya sa da addu'a, Allah ya ba su sabati, Allah ya sa kar ya gudu. Sai na ce to insha Allah, Allah ya ba ku juriya da dakewa.